Yi ƙoƙarin tafiya, inda na san abu ne mai matuƙar wahala. Abu ne mai matuƙar wahala. Kishi wata aba ce wanda in dai mutum ya ta riga ta kama mutum wannan mai zafin, to sai Allah ya taimake shi. To muna ta addu'a ma duk wanda Allah subhanahu wataala ya abu nan ɗin shi da jarabce shi da shiga irin wannan matsatsi na wannan zafin kishi ɗin, Allah ya kawo sassauci. To daga cikin shawarwarin da za mu iya bashi, ko in ce zan iya bashi a taƙaice, na farko shine ya iya ƙoƙarinsa gurin siffantuwa da siffa ta haƙuri. A duk lokacin da aka ce ɗan adam yana ɗauke da siffa ta haƙuri, to alhamdulillahi, alal haƙiƙa za mu iya cewa ya yi nasara a rayuwarsa. Domin me? Duk abin da zai fuskanto shi, in ma na wahala ko wahalan wahala ko mafi tsananin wahala, to da ikon Allah matuƙar ya jure, ya yarda cewa wannan jarabawa ne daga gurin Allah subhanahu wataala, ya yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da shi, to da ikon Allah zai ga sakamakonsa. Saboda ya Allah subhanahu wataala ya riga ya alƙawarin cewa yana tare da masu haƙuri. Sa'annan me ya ce? Masu haƙuri su ana cikanya musu ne, ana cikanya musu ladansu. Sannan kuma bayan dama ya ce mana me? In mun yi haƙuri ɗin, to mu tabbata akan wannan haƙuri ɗin, to da ikon Allah za a ga alfanunsa. Domin ita haƙuri ba ta taɓa faɗuwa gaskiya haka kawai, ba ta taɓa tafiya haka kawai, sai dai shi mai yin ta ya gaza, amma ita haƙuri ba ta tafiya haka nan. Komin daren daɗewa za ka ga alfanun haƙurinka, komin yaya ne za ka ga alfanun haƙurinka. Sa'an nan in aka ce kana da haƙuri, ba wai an ce idan mutum yana da haƙuri dole ba zai fuskanci wasu matsaloli ba ne, a'a, dole zai haɗu da jarabawar rayuwa. Wannan shine ikhtibar da Allah subhanahu wataala zai yi masa dan ya jarrabe shi ga shin zai iya yin haƙuri akan wannan abin da ya jarrabe shi da shi ɗin ko kuma ba zai iya yin haƙuri ba. Da ikon Allah duk mutumin da wannan zafin kishi ɗin ya darsa a jikinsa, ya zama siffa tasa, to da ikon Allah in ya ɗauko alkyabba, ya ɗauko zinare, ya ɗauko gold na haƙuri ya saka a jikinsa, so bi izin Allah subhanahu wataala zai samu sassauci mafi kaso da yawa daga ciki zai tafi gaskiya, saboda zai yadda da cewa kaddara ce, haka Allah ya kaddaro masa a rayuwarsa. Sannan abu na gaba, hikima. Bayan haƙuri, ya kasance ɗan adam yana da hikima a rayuwarsa. Shi wannan hikima ɗin shi za ta ba shi daman yin me? Ita wannan hikima ɗin ita za ta tallafa wa mutum gurin mai ɗoruwa akan wannan haƙuri nasa. Domin ai dama shi mumini yana da wata ɓatacciyar hikima tasa, inda malaman hikima suke cewa alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha fa huwa ahaqqun nasu biha. Yake cewa ai ita hikima dama wata aba ce da ta ɓata na mumini, to duk inda ya same ta kuwa dama mai dama tasa ce, sai ya ɗauka ya yi amfani da ita. Hikima, Allah ya halicci kowa da irin tasa hikima. Ni hikima ta daban, ke hikimar ki daban, ita hikimar ta daban, shi ma hikimarsa daban, su ma hikimar su daban. Ta iya yiwuwa hikiman ya zo iri ɗaya, amma ta yaya mutum zai yi lalubo hikimarsa? Zama ɗan adam zai yi tunani, to shi wace irin hikima ne, ta yaya zai yi ya tafiyar da wannan abin da ya fuskanto shi, ta yaya zai yi ya tafiyar da wannan abin da ta same shi, ta yaya zai yi tafiyar da wannan abin a rayuwarsa? To da ikon Allah sai ki ga Allah ya kawo masa sassauci ta hanyar ma da baya tsammani. Domin inda ya ɗauke ta a kaso 100 ne na wahalar, to da ikon Allah sai ga ta dawo kaso 20. A haka tana sauka tana sauka sai kiga ta dawo har kaso 10, wata rana ma kiga sai ɗan abin da ba a rasawa, tunda dama ita rayuwa ba a rasa ta da jarabawa kwata kwata, ba za a ce ɗan adam baya tare da jarabawa ba. To bayan hikima sai mu ce mai ƙoƙarin amfani da lokaci. Wato a duk lokacin da ɗan adam zai shagaltar da kansa akan abin da ya shafi addininsa, ko akan abin da ya shafi mu'amalarsa da mutane, ko akan abin da ya shafi wani zamantakewa tasa, ya shagaltar da wannan lokacin, kar ya ɓata wannan lokacin ya tafi haka kawai bai amfane ta ba. Ki duba ki ga duk lokacin da za a ce ka shiga damuwa, mai shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ya ce duk lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa a cikin wani tashin hankali ko wani damuwa, ya ce ya je ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, ya zo ya natsu, ya yi addu'a, ya yi addu'o'insa, za ki ga Allah subhanahu wataala zai rangwanta masa shi wannan kaso da yawa daga cikin wannan damuwansa. Duk lokacin da mantawa muke yi da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, ya azkar ya koyar da mu, mu manta da shi, ba ma yin sa, sai mu ɗauki wasu abubuwan damuwa daban. Amma da duk lokacin da abu zai dame ka, ko kuma a'a wani littafi ne a matsayinka na ɗalibin ilimi, ko a matsayinki na mai neman ilimi, ko a matsayinki na malami, duk wani lokacin da abu zai taso, to kai iya ƙoƙarinka ka samu wani littafi na addu'o'i ko wani littafi na karatuttukan malamai ko wani abu dai makamancin haka,